Baby.
Ya, na ganka kwana biyu kana ta ɗaɗɗauke min wuta, anya lafiya kuwa?
A ba wallahi ba komai. Wallahi.
Ka tabbata?
Allah ku. Kawai dai kin san lamarin ne sabgogin namu ne idan suka yi yawa. Dole sai a hankali. Amma wallahi ba komai.
Ka san dai halin mazan yanzu sai a hankali.
To ai ba wani abu ba ne da kin san sabgogin namu suna. Ko ba gaskiya ba. Amma kin san kina nan. Ya sa wato na ji ki shiru na ji ki ɗin.
Ka san dai ina son.
Lafiya ko mama na ga ta shiga tana na gaishe ta ko amsa mun ba ta ba?
Baby. Haba baby, ka kwantar da hankalinka. Ba damuwa.
To shikenan bari in je sai an jima ko? Sai mu tafi shi. A karki da yanzu nan zan da.
Ƙawata, kin zo kin zaunar da ni. Baki ce min komai ba, me ke faruwa ne?
Yau kwana 2 ba na iya bacci. Ina zaune a ɗaki sai in dinga jin motsi. Nan ana kiɗa, can ana duka, can ana rawa, in juya in juya ba zan ga komai ba. Idan na kwanta bacci kuma sai mugayen mafarkai. Zaki, kura, damisa, ga wani ya biyo ni da wuƙa. Ke ga baki ɗaya dai ba daɗi.
Kin ga abin da na faɗa miki kenan tun fari. Ayya, ita ce. Wannan ba wani abu ba ne illa sihiri tsubbace-tsubbace ta fara yi.
Haka ne.
Kuma ta ɗauko hanyar ingiza ki fitar da ke daga gidan nan na har abada. Na faɗa miki kika ce kin san komai.
Gaskiya ne Jamila, an ɗau hanya. Yanzu Jamila me mafita?
Fitar shi ne ki bar komai a hannuna. Idan ita hatsabibiya ce zan nuna mata na fi ta hatsabibanci. Idan kina so a haukatar da ita, za a haukatar da ita. Idan kina so a kashe ta ma, za a kashe ta. Idan kina son a ɓatar da ita, za a ɓatar da ita. Ke da dukkan wanda ya sa hannu aka yi miki wannan abin. Duk abin da kike so sai an masu. Ki bar komai a hannuna.
To yanzu ya kike ganin Jamila, nan da yaushe zan jira ki?
Ki bani lokaci, ba da daɗewa ba za ki ji ni.
Shikenan ba matsala, ina nan ina sauraron ki.
Ni zan tafi.
Ki gaida gida.
To Allah ki kwantar da hankali ko ki rinƙa addu'a kina inna lillahi wa inna ilaihi.
To shikenan ba matsala Jamila, ki gaida gida, na gode.
Yawwa Ruma, kin san me yasa na ce ki zo ki zauna? Kar ki je ma ko ina share-sharen ma da wanke-wanke na ce ki bar shi. Wata magana nake so ne, kin ji? Ruma, ki rabu da wannan Sagir ɗin. Ban ma san ki da Sagir ɗin. Eh, da na ce ba na son shi, ai ba son shi ne ba na yi ba. Ki duba ki gani kowa yana son inda ɗansa zai huta. Ki ga katanga gidansu fa da ta rushe shekara 2 saboda talauci a kai ba a gyara ta. Sai buhu ma daga ƙarshe aka sa aka ɗan rufe. Kuma kullum ba su da abinci sai fara da mai. Fara da man ma ba kullum ba. To dan Allah zan sai da akuyata ta je ta riƙa gogan min danga? To shine ne shawara. Zan je wajen dillalin zawarawa. Ah, ba ina nufin ke ce bazawara ba. Yarinya ga kinan budurwa son kowa kin wanda ya rasa.
Ta Ruma. Ki duba ki gani irin ki ake so, ake so da gani. Suna son yin shekara 14, 15, 16, 17. Idan kika yi auren ki ma sai ga wata ran kin murzo mota kin zo mun ƙofar gidan nan. Mu ma sai yanda muka yi Ruma. Aba ya albarka Ruma ta, aba ya ta ya guda. A'a. Ikon Allah. ‘Ya'yan zamani fa kenan ko? Da. Ai ni na haife ki. Ni ce uwan, ni ce uban, sai kuma yanda na yi. Zan samo miki kuma mijin nan insha Allah. Zan je wajen dillalin zawara ya samo mana mai ɗan ƙwari-ƙwari. Haba, yaushe? Ina ni ina Sagir ɗin nan. Yaron nan me za ta yi ma da lankwashashen yaron nan? Kai.
Ƙawata, na gode da ziyarar da kika kawo min. Kin ga hira ya sa na manta da maganar Sagir. Kuna tare kuwa?
Muna tare ko har yanzu ma muna tare. Jiya jiyan nan ma yana bakin kofan gidanmu.
To Allah ya bar ku tare.
Amin ƙawata.
Ina barin zuwa raka ki.
Gwara na wuce gida kafin Hajiya ta fara nema na.
Lafiya ƙalau ba gajiya. Ruma ba ta nan. Ta fita kuma kin ga magariba ma ta kawo kai.
To shikenan, in ta zo a ce mata na zo.
To shikenan. Tsaya tsaya. Dama ina son ganin ki. Na san ƙawa tana da tasiri akan ƙawarta. Dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari ki cusa mata ƙiyayyar wannan saurayin nata a cikin zuciyarta. Ba na son saurayin nan nata, ba na ƙaunar shi. Ko bacci na farka sai na tuna suna tare da saurayin nan. Nayi na yi na yi abin ya gagara. Ke ƙawarta ce, kullum kuna tare. Dan Allah ki sa mata ƙiyayyar saurayin nan nata.
To ba damuwa Umma, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan, sai dai kin san Ruma tana da taurin kai.
Duk taurin kanta, ai ƙawa ce ke. Ki san inda za ki shawo logarta har ta ji ta tsane shi.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
To shi kenan, ina sauraron ki. To amma fa ina jiran ki fa.
To ba damuwa.
Ina jiran ki dan Allah.
Sai da safe.
Yi ƙoƙari, na gode. Allah saka da alheri, ki gaida umman ku. Wannan naci. Yara ana nuna musu inda za su ji daɗi amma suna kai kansu inda za su sha wahala. Ha ba dan Allah. Ni ya ma za a yi wa yadda yarinyar nan ta auri yaron nan? Ka sai da akuya ka ta zo tana gogan maka danga, haka ake yi. Dan gwangwanin shinkafan nan ragewa zan yi idan ta tafi. Ni kuma a riƙa auno min su ana ajiye min a gida. In ci abin da nake so, shi shawarman nan ma sai na ci na bari.
Sannu da zuwa.
Yawwa Zubi Zubi. Kwana biyu. Ni fa ji nake na daɗe ban zo gurin ki ba.
Ba wannan ba. Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari kalma kuwa.
To an yi bincike a kanka kuma ni ma na ɗan bincika na ga ba matsala. Kuma iyayena ma sun ce ba wata damuwa.
Alhamdulillah. Kin san yadda nake ji a raina? Anya ko yau zan iya bacci kuwa?
Mun share.
Yanzu ni an ce min in turo gidanku a yi bikin nan. Ni dama alhamdulillah a shirye nake zuwa. Yanzu ba wani daɗewa za a yi ba. Abin da nake so da ke Zubi, duk wani nau'i na kayan gado da ake yi, shi wannan ni ta'ada ta ne. Na ɗau nauyi zan yi shi. A ba su zan yi su.
Na gode.
Yawwa Zubi, abin da nake so da ke yanzu, ki buga mun waya. Sai dai kuma ban sani ba wayar taki ko akwai kuɗi a ciki ko babu.
Ba kati, ɗazu ma da aka zo MTN Bip na ma.
Insha Allahu ni zan miki waya amma zan turo miki kuɗi.
To shi kenan, na gode.
Yawwa Zubi, gani na kina wani ƙara fresh Zubi. Dan Allah Zubi, kin adana mun kanki.
Sai ka ji zolaya.
Kin san ni fa ina da kishi ne, ba na so ko ƙudan ga ya tunkare ki. Sosai ma kuwa. Shi yasa nake so ki dinga bayyana min duk ƴan uwanki. Saboda kada in je ina magana ban sani ba ko kuma ƙaninki ne kike magana da shi, in je in mangare shi. Zan tafi. Zubi Zubi. Zubi Zubi.
Me haka? Duk damuwan ce?
Sai na
Na fa shigo baki san ba na shigo.
Na ce ina ci.
Yanzu dai damuwar ki ta kauce. Yanzu na samu, na riga na gama aikin da na gaya miki zan yi. Komai na gama miki. Komai an gama, ba ma ita ba. Inda wanda zai sa hannu yi miki wani abu to yi ta ransa kansa zai wa.
Dan Allah.
A? Na ki wasa ne.
Amma na ji daɗi wallahi ganin nan naki da ni har na ji zuciyata ta yi sanyi.
Ba ma wannan ba, shi uwan gayyan mai gidan sai da na sa aka yi miki ram da shi sai abin da kika ce a gidan nan yanzu. Zuciyarsa ko kaɗawa ba za ta yi ba, balle ya yi tunanin ma shigo da wata.
Daidai kenan. Sannu da ƙoƙari ƙawata. Na gode, na gode, duk duniya ba ni da abin da zan iya saka miki.
Zaman taron kenan. In ban miki haka ba wa zan wa? Ai shi zaman tare idan wani abu ya same ka, ku haɗu ku rufa wa juna asiri, a fitar da ka fitar da mutum daga cikin damuwar da yake shine zaman tare. Ba zaman tare mu haɗu mu yi hira waye wani abu ya same ni ko ya same ki ba, kawai ki kau da kai ba. Wannan ba zaman tare ba.
Haka ne. Amma na ji daɗin abin nan da kike min saboda abin nan da kike min ma ba kowa ne zai iya.
Kin wuce nan a gurin nan.
Bara in tashi in kawo miki ruwa ne.
Na sha. Kafin na zo nan gidan sai da na sha ne nan sannan na taho. In ma sha zan yi ai zuwa zan yi kicin in ɗauko kawai. Ai ni ba baƙuwa ba ce.
Wani irin a'a malama sai kin sha. Ruwa ba ki
A'a wallahi na gode. Yanzu ma tafiya zan yi.
Da wuri haka?
Abin da ya kawo ni kenan kawai na dawo.
To shi kenan, na gode, na ji daɗi.
To godiya nake.
Bara in raka ki. To shi kenan.
Baby a gida?
Lafiya ƙalau baby.
Su mama fa? Wallahi lafiya lau. Na ji kin kira ni. To wannan kiran da kika yi min lafiya kuwa?
Baby, kwana biyu shiru shiru ka share ni.
Ai kin san ko ban zo ba kina nan a raina.
Kai baby, dama ba komai ba ne na kirawo ka saboda muna da wani aure ne kuma an fidda anko kuma ban da kuɗi.
Baby, kin san tsakanina da ke babu maganar ƙarya, ko ba haka ba ne? Kuma duk abin da zai yiwu na gaya miki, idan zai yiwu a wajena zan yi miki shi ko mene. Idan kuma ba ni da halin yi zan fito in gaya miki. Tunda kin ga duk macen da zaka aura bai kamata a ce kana yi mata ƙarairaki akan abin da ka san ba za ka iya ba, ko ba gaskiya ba? Sabida haka menene maganar ankon da za ku yi? Ki gaya min abin da kike da buƙata. In ya so kin ga idan ina da shi sai in gaya miki, in ba ni da shi sai in gaya miki, ko ba gaskiya ba?
Baby, dama ankon 5,000 ne. In kana da hali to sai amma in kuma babu ban na so ka takura ma kanka.
To gaskiya baby yanzu ina tunanin ba ni da 5,000. Amma ga 3,000. In ya so sai mu ga ko a hankali a hankali ne sai mu warware da ita mai wadda za ta kawo miki ankon.
To, na gode sosai baby. Allah ya saka, Allah ya bar zumunci.
Ba komai. Ai duk yi wa kai. Idan kina gidana ma ba ma sai kin buƙata ba zan kawo miki inda. Shikenan yanzu bari in wuce ko?
Baby, da sauri haka za ka tafi, kwana nawa baka
To ai na ce miki.
To ba matsala Alhaji, ai fata nan an yi aure a zauna. Na ci zan kirawo ka. Eh, ba komi, ba komi. Eh, to madalla. Ai to ai dole ki ji ni shiru. Abubuwan ne da yawa. Nan ne in wannan in wannan. Ai abin da yawa. Eh, ke bakin ce sai an sama miki ke ma miji mai kuɗi ba?
A'a Dillalin zawarawa, ni dai ban ce maka sai mai kuɗi ba, ce maka na yi ka samo min miji mai addini wanda zai riƙe ni ya san mutunci na da na iyayena.
To ni ne ban fahimce ki ba sai yanzu. To amma tun da haka ne wannan shine daidai.
In Allah ya so ya da zan kawo miki dan akwai su. Eh, zan kawo miki in Allah ya sa an daidaita shi kenan. Zan haɗa ku. Eh, har Allah ya tabbatar. Da addinin kika samu ke ma ga addinin ɗorawa za a yi. In kuma aka samu kuma aka san haka kin ga ai kuma koma za a yi baya. Ba fata muke ba.
To dai dillalin zawarawa, ina nan ina jiran ka, kada ka manta da ni don Allah.
Wannan abu ne mai sauƙi, ban fahimce ki ba ne. Na zata ke ma dole sai an samo miki mai kuɗi ne ko da wayan gari zai yi ya rinka zagin iyayenki ko zagin dangin.
A'a, ba na so, ba na son wannan, ni na fi son mai.
A wannan mai sauƙi ne, akwai su a san. Ina da su bila adadi. Eh, su ma akwai wanda idan ya zo cewa yana son sama masa mace mai tagari mai addini, to kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama.
To shi kenan, ina nan ina jiran ka dillalin zawarawa, sai an
Ba komi, ba komi. Ai ni ina son irin ku saboda wannan ra'ayin da kika ɗauko shine mutunci. Eh, namijin kika samu miji mai addini to ke ma ƙara ƙaimi zaki in Allah ya sa ke ma da akwai kula da addini.
Haka ne.
Ko ba haka ba? In kuma aka samu akasin haka sai ke kuma abubuwan ya taɓarɓare.
To haka ne. Haka ne sosai ma, sosai ma.
Ba fata muke ba. Eh, to ba komi.
To na gode. Ina jiran ka fa dillalin zawarawa.
Sai kin ji ni. Ba komi, ba matsala.
To sai an jima.
Ina ta kiran wayarka, ina ta kiran wayarka baka ɗaga min waya ba, lafiya?
Zubi, kai ne yayi zafi. Kin san lamarin biki ba sai an gaya miki ba. In je can kai invitation, waɗansu in tsaya in rubuta musu leta akan wayata, ga abubuwa ga kuma maganar da muka yi da ke na kayan ɗaki. Sai da na tsaya na ga an kawo kayan ɗaki gaba ɗaya. Na fa fi ki zumuɗi da bikin nan fa. Wallahi.
Dama ina kiran ka ne akan cewar za ka ban mukulli za a je a ga gida.
Yanzu yaushe kuke so a kawo muku mukullin ne? A insha Allahu gobe da wuri-wuri zan shigo in kawo miki mukullin nan. Duk abin da ake so a je a kai an kai shi gidan nan, ba komai za ku yi ba, kawai jere za ku je ku yi yanzu a gidan nan. Kuma albishirinki ma.
Na gode. Goro.
Kin san cewar har wajen fati na je na kama mana ɗan ɗasheshe.
Oh, hada fati za a yi?
Har da fati waje na je na kama mai rai da lafiya. Kin taɓa zuwa Kwakwata Event Center? Kwakwata Event Center.
Eh?
Kwakwata Event Center.
A'a, ni gurin nan bai mun ba.
Kin je kin gani ne?
Gaskiya bai mun ba.
Ki bari sai mun je kin gani tukunna. To ai abin da nake so da ke ai ba ki yi musu ba. Da mun je da ke kin ga wajen ke ba zai ki yi miki ba saboda yanzu shi ake yayi.
Ai daga jin kwaɗin ne na ji gurin kwata-kwata bai mun ba, ni dai kawai ka sake guri gaskiya.
A in ke to za mu duba mu gani tukunna.
Yawwa.
Yawwa. Amin amin. Za mu sha rawa ranan nan.
To shi kenan.
Ai ina so in ji kin ga kin mun wannan fara'a ne.
In dai ka sake gurin ku zan taima ita fara'a.
Ya kike ganin an kaɗa mana kalangun nan? Wallahi tallahi. Yanzu yaushe za ku je ku ga gidan kuwa? Ai insha Allahu gobe da wuri-wuri zan shigo in kawo miki mukullin nan. Ai ina son ki ne Zubi. Zan tafi.
To shi kenan.
Duk abin da ya rage mu yi waya da ki.
Ba damuwa insha Allah zan kira ka.
Yawwa, yawwa Zubi.
Sai an jima.
Yawwa, godiya nake.
A'a. Lallai yau muna cikin nishaɗi.
Salamu alaikum. Ke.
Au. Yaushe kika shigo?
Farin ciki haka?
To ai ni shigowar taki ma ban san kin shigo ba.
Ba za ki sani ba. Dama abin da na zo in tabbatar kenan. Abin da aka ce zan same ki kina ciki. Shi na zo na tabbatar kuma na gani.
Ke? Ai abin da kika yayi.
Ni ta wasa ce aka yi. Ai tun da ne alwashin yin haka. Shi ya sa ma yanzu na ƙara bibiya in zo in tadda yayi ko bai yi.
Alhamdulillah kin gani, kin gani. Duk duniya ba ni da abin da zan saka miki. Amma in Allah ya yarda sai Allah ya bani iko ne miki abin da sai na kyautata miki fiye da yadda kika kyautata min.
Na yi miki ne saboda zaman tare da amincin da yake tsakanina da ke, ba don ki min wani abu ba, don Allah ne miki, ba don ki sa a ranki ki ce dole sai kin yi min wani abu ba.
Duk da haka kin san shi ɗan halak baya manta halacci. Ke kin san kuna irin ke kin san. Kai ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba.
Haka ne, baki ji wani abu.
Ina jin ki.
Ina wannan sarkin haɗin?
Na san shi mai dalili.
Wallahi duk gaya miki zuwa ya kawo min shi. Ya kawo min wani.
To.
Wai shi baban daɗi.
To.
Ai ina nan sai tatsarsa nake ina wanka. Shi fa a nan fa wai aure na zai. Ke ankon anti ma yanzu haka na ce ya kawo 20. Ya ban 15 na ce ba ni.
A kin rage. Yayi, ai raba arziki da makami.
Amma ba fa ki gan shi ba.
A to ke ina ruwansa in ke zaki karɓa. Ina ruwanki in dai ki karɓa.
Amma shi nan fa matsalan baya ne. Har ta wai da an haɗa. Shi bai ma san nawa garin ba.
Allah can ke kuma bari zaki a auren lokacin da zaki zama jikin ki wa kika gayawa?
To Allah isa.
To amin dai. A ke kin ga yanda kika
Ke dai Allah ya sa mu dace. Kamar
To amin ya Allah.
Ai ni zan ce ke kika yi kyau. Kina cikin wannan tafkekin gida ga AC ga komai. Kuma ki ce ni da nike yawo a titi ina gantali ina nemo miki mafita. Ba ni nan ba ni can kya ce na yi kyau. Ai za ki ce na yi duhu.
Duk mun canza, ai ni kin san daɗin da na shiga ba ki ga ƙiba da ƙara ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Allah abun godiya.
Wallahi ka.
Dama abin da ya sa na ce ka zo, ina son ganin ka saboda in ji wani event center ka kama wanda za mu je mu yi dinner da ni da ƙawaye.
Ai mama, a tunanina event center ai na masu kuɗi ne wannan. Kuma ke kin san mama, ni wallahi ba ni da kuɗi, talaka ne ni. Mama.
Kana nufin haka zan ɗau tawa in kai ta Lami ba abin da aka yi a bikinta?
A'a mama, dama ai da akwai lakca da na sa za a yi a nan ƙofar gidanmu, da akwai kuma majalisi da na sa za a yi shi ma. Amma na san babu matsala idan na ce mishi kuma za a zo ƙofar gida a yi muku majalisin da lakca a nan. Na san za su amince insha Allah.
Lakcan me? Da majalisi za a yi mana lakca da majalisi. Tun yaushe muke jin lakca muke jin majalisi? Eh? To kaga kai baka shirya auren nan ba. Tunda baka da ƙarfi, ba mai ƙarfi ba ne kai, baka shirya auren nan ba. Saboda haka 'yan kayanka da ka kawo da 'yan kuɗinka da ka kawo, ka turo waɗanda suka kawo su karɓa. Ni fa na gaya maka fa akan dinner da za a kama min event center in ji wallahi sai dai a fasa auren nan. Saboda na ga baka shirya ba. Baka shirya wa auren nan ba.
Yanzu rashin event mama shine zai hana mu yi aure da wuri ma?
Eh, shine zai jawo a fasa aure. Ka zo ku karɓi 'yan kayan ku, hannun da ya kawo ya karɓa.
Haka kika ce mama?
Haka na ce, ko za ka maran ne?
Mari na fi zan mare ki. Shikenan ba matsala. Tunda haka kika ce.
Shashashan banza. Ana zancen za a yi event center kana min zancen wani majalisi. Shekara nawa yarinya tana yin islamiyya, islamiyu kala kala ba wanda bata yi ba. Ta sha lakca, ta sha majalisi. Shine yanzu saboda talauci ya baibayo muku jiki zaka zo ka ce mini za a yi majalisi. To ba za a yi majalisin ba, auren ma an fasa. Mai ƙarfi za ta je ta aura. Da ba ya baka da shi. Talakawan banza, talakawan wofi. Sha sha sha. Ai?
Dillalin zawarawa, dillalin zawarawa.
Zubi zubi. Ko in ce amarya.
Wadda.
Amarya ran gari. Kin ga yau burina ya cika.
Ko?
Kai, kin ga inda nake jin daɗi kuwa? Haba rayuwa a yi kamar ba a yi ba, kwana 2 ne rage amma kasa bacci ne.
Ha, sai ka ce ba zan zo ba.
Eh mana.
To ai ni na fi ka farin ciki da wannan rana. Ni ma na fi ka ɗauki wannan rana ta zo.
Anya ku Zubi kin fi ni farin ciki kuwa?
Kana mamaki ne? Kai ma ka san na fi ka.
Ba zan ce ba kya so na ba, amma ina mamaki dan ke baki san irin san da nake miki ba ne ba.
Naka ne ma fito fili amma ni na fi ka zumuɗin.
Gaskiya dai a cikin abokanmu kan a samu wanda aka yi biki mai daɗin wannan haba. Ai ni ba abin da ya burge ni irin rawan nan da na ga kina yi. Zubi zubi.
Ga lemo ga ruwa, wanne zan baka?
To, me zan ce miki? Wanda ke ga yafi dacewa da ni. Kin san harka ta sau da ƙauna. Shi ne kawai. Ni wannan kika bani ba zan sha ba.
Ko ruwa zan baka ko bari in gani? To hannuna ya kai kan lemu.
Ki ce kashi kika ci na janje kika yi akan lemo da ruwan kenan.
Ko kaɗan, kawai zuwa ne na ɗora hannuna, wanda hannuna ya kai kai to shi za ka sha.
Kai, gaskiya duk mutumin da ya samu mace ta gari ya more a rayuwa wallahi. Alhamdulillah. Amma ina jajantawa abokina kai.
Gashi, waye?
To, Allah sarki Yusuf Ayagi.
Allah sarki.
Kai, ai zaman goranci bai yi ba.
Allah sarki.
Zai kashi har gidan nan ya zo ya ci taliya.
Ai ƙwazon mai girki mai daɗi wanda zai je yana son ci.
Saboda rashin zuciya bai yi ba.
Allah sarki, har ya ban tausayi.
Wai Zubin tambaye ki, shi wannan lemon wani na daban ne ne? Daɗinsa ya yawa fa.
Shi ne dai lemon da ka sani, Coke dai shi ne.
Ko kuma dai duk kawai dai dan abun ƙauna ne shi sa na ji ya wani ƙara daɗi ne.
Kawai dai dan hannuna ne ya zuba ina jin.
Gaskiya ne wannan. Kai gaskiya bara dai yanzu ba miki ki ji irinsa. Zubi zubi.
Alhajin Allah.
Zubi zubi.
Alhaji nawa.
Zubi tawa ko in ce zubi ta Alhaji Garba.
Ko?
Sha alwashi ba?
Gashi na ka sha wanka ka yi kyau.
Sosai ma kuwa. Wai ne miki kyau? Ko kuma dai kawai dai kina tsokana ta ne dai.
Kai ma ai ka san ka sani.
Zubi.
Ka yi kyau, ba wai kayan da suka yi ma kyau ba, kai kai wa kayan kyau. Ai shi ne.
Ai ya ishi don Allah Zubi ki ɗauka ki sha.
Bani dai zan sha ruwa anjima.
Kin san shi fa lemon soyayya daban yake da lemon da kawai kake ɗauka kana shan sa haka.
Coke ne, ni ka san ban fiye son Coke ba.
Ok, to shi kenan. Zubi zubi. Bara in tashi in shiga ɗaki in cire rigata kuma in zo in yi alwala.
Sallah.
Sallah zan yi, ko in ce sallah zan yi.
Hmm?
Dan na san ke ma yanzu baki sallah ba.
Ban ba.
To shi kenan.
Hajiya Sahura, kin ga da afujajen da daddare na zo miki gida ko?
Ni ma na ganki da daddare, lafiya?
Ke dai bari Hajiya. Wallahi lafiya. Kalauciya ne dai bari in zo. Wallahi.
Alhamdulillah.
Hajiya Sahura, naga a kwanakin baya mun yi magana nan da ke akan yarinyar nan da yaron nan. Na ce miki ki bar zancen nan, ki yi addu'a akai. Allah ya zaba abin da ya fi alheri. In dai yaron nan ba wani bincike kika yana aikata abin da ba daidai ba ko ba zai iya riƙe miki ita ba, mu ba wa Allah mu yi addu'a. Allah ya tabbatar da alheri, sai rabo fa iya zuwa ya ɗauke ka fa in ka kiya fa. Mu bawa Allah, amma kin kuke akan magana ɗaya. Kwanaki mun tattauna da ke, ki yi haƙuri. Ki bar zancen nan haka. Yanzu fa yaran zamanin nan in ka ja suka ja, ka ƙara ja suka ja, sai dai fa kai ka saki ka haƙura ka bar musu ka bi su da addu'a. Yanzu zamani ya wuce a ce za a tirsasa yaro a mai auren dole, musamman ya mace.
To abin da nake yi shine daidai. Abin da nake shine wacce kowace uwa ya za ta yi. Shine wanda kowace uwa za ta yi. Saboda haka ki ƙyale ni, ki rabu da ni da ƴata. Ki daina shiga harka cikin gidana gaskiya. A'a, wannan wace irin magana ce? Kin faɗi ɗaya, kin faɗi biyu, ai sai ki bari ko? Ni fa ina ganin wannan magana ta zama munafurci gaskiya. A'a, ni da ƴata ba zan tursasa ta ta yi abin da nake so ba, haramci nake yi ne? Ko abin da Allah ya haramta nake yi? Magana ce ba akan magana aure. Ba ku da wata magana sai magana ta, ni kaɗai ce dai a rayuwa a rayuwar nan ne? Ki daina ganin wannan abin da nake yi wai ba daidai ba ne. Ina son yarinya ta ta ji daɗi, ina son ta huta. Yaushe zan sai da akuya ta ta zo tana gogon min danga? Ni ba zan yi ba. Kuma ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba, na riga na gaya miki. Saboda haka in wannan magana ce ta kawo ki, to ya kama hanya ki tafi. Ki ƙyale ni da ƴata, ƙyale ni da rayuwata da rayuwar ƴaƴana, ki daina shiga sabgata.
Amma gani na yi masoyinka ne zai ga zaka faɗa rami, ija ka ce dawo da baya. Amma a matsayina na amini yake, tunda na gaya miki gaskiya akan yakki, kin ki yadda, to Allah ya baki haƙuri.
Ke ce ke ga haka? Ke ce kike ganin ba daidai nake yi ba. Ke ke gani kuma in na faɗa ramin kar ki ciro ni, ki banni na limi. In na faɗa na mutu.
Allah ya huci zuciya.
Amin. Jeki. Shi yasa kike yawo kwararo kwararo kin ki auruwa. In kin tashi Allah ya ce annabi ya ce, kuma ba faɗa magana da Allah ya ce annabi ya ce ba, ai ce aka mu nema ƴaƴayenmu mijin aure. Ba mu bar su sangarce su nema da kansu ba. A'a. Sha sha sha. Ai. A'a, me dalili?
Na'am Hajiya Sahura.
Haka kake wuyar gani? Na je gidanka.
Ban same ka ba, na sake zuwa ban same ka ba, na kira ka a waya, shi ma shiru ban same ka ba.
Ai ni ba na zama. Kin ganin nan fa in ce miki office ɗina waya ta. Saboda in dai zaki kira ni a waya na, in dai waya lambobi sun haɗu, to ko aljani ne kira ni ɗagawa ne.
Amma na gaya matarka nace ta gaya maka na zo neman ka.
Ita ba ita gane ku za ta iya yi ba. Ni ne ɗin da ta yi min bani na gane ki saboda da kika shiga gidan ba ki ga wannan tana shiga wannan tana fita ba. Gida ya zama kamar kasuwa. Kowace so take Allah ya kawo mata wanda dai za a samu a rufa wa juna asiri.
To maganar yarinyar nan ce. Yarinyar nan na ga ta fara sauraron wani.
Na'am.
Ni kuma mu yaron nan kwata-kwata ba na son shi, ba na ƙaunar shi. Shine na ce bari in zo in gaya maka a nemo mata mai ɗan ƙwari-ƙwari, ba fa mai ƙwari-ƙwari nake nufi ba, mai abin hannunsa wanda zan huta, ita ma ta huta. Shi yasa na zo wajenka.
Ko dai kullum tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, kowace dai ta ce gidan daɗi, kowanne ta ce da ce gidan daɗi. Kuma wannan abun zuciya ake nema ba dukiya ba. Hutun nan na Allah ne, amma tun da haka kike so ba ki da matsala.
Me ɗan abin hannu fa nake nufi.
Oke, wanda za a ɗan daddala.
A'a ba zan yi da kabuka kwana kuma.
Ba komai. Kar ki ji komai. Zan iya yi nan Allah sa an samu irin wanda kike so a sama ma yarki zan kawo shi. Insha Allah za a shiga za a fita. Kin san maki na bature nika zuwa in yi sace in yi sukari ne. Eh, to ba ki da matsala. Saboda ku da a kulli halin abin da yasa na kawo maki wannan magana. Kuna son namijin da ana cewa kawo kuɗi ya kawo. Siyo kaza ya siyo. Irin sa kike so.
Eh, ni kan ta ce ma.
To shi ma ba sukun ba ne ba shashasha ba ne, mai zuciyar alheri. Ya kamata ku fahimce shi. A'a, kan leƙa mashi gida kin ga ba gida na ba ne. Ko ba haka ba? An gama hajiya in sahura ba matsala.
To yanzu yaushe zan saurare ka?
It happen can happen. Everything can happen. Haskan is can be da yesterday. Ai kin san ni ɗin nan na baza kaina wajen iya rarraka da dama saboda ni ina mu'amala da mutane daban-daban. Ba matsala.
Na gode.
A saurare ni hajiya.
Na gode.
Ba komi.
Na gode. Amma wannan yaro da ta makalewa.
Na dan dawo dawo kin san sabgar rayuwar ce. Ban gishiri da in baka manda.
A ai ka kwantar da hankalinka. Ai wannan harka in dai ka kullata wannan abin duk ba zai gagara ba. Duk abin da kake so wallahi za mu yi maka in Allah ya yarda.
In dai Allah ya sa abin ya daidaita kullawa ai Ubangiji ke
To Ubangiji ya kulla amma waye ya sila?
Hakan ne.
A'a, kai ne sila.
To Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da ba ki da matsala. Ai mu akan ra'ayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga wannan nake so zan iya sai da gida nan ƙara aure. An da aka ra'ayin sunnan ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba na fargaba. Kuɗin za su dawo su ƙara ninkuwa.
Kai dai ka zaɓo mana wanda za mu jiƙe gaba ɗaya da ni da kai da ita.
To ba Ba komai ki saurare ni.
Amma wannan shashasha take saurare? Haba. Ni sai in rasa wasu ma matan me yake damun su a rayuwa wallahi. Sai in rasa abin so a irin wa'annan maza. Ba bai ci ya ƙoshi ba. Shi ma ita tagumi shi tagumi mujigo.
Wai mai gida ka shirya fita za ka yi?
Wallahi amarya fita zan yi.
Wallahi ba na son wannan fitar nan.
Amarya ai dole in fita.
Ni gaskiya ba na son wannan tafiyar taka.
To yaya za a yi? Amarya fitar ta zama dole ne. Kin san bayan da zan ɗau jiki in zauna tunda na riga na yi wannan hutun hutu wajen kwana 5 ana yin sa. Kin ga babu zama dole a fita dan na san cewa shi zaman gida na mata ne ai.
Haka ne? Oh, haka ce? Zaman gida sai mata?
Ba wai na faɗa ba ne ba ko dan in kyare ki ko dan in munana miki. Ina nufin ma'ana gidan ai naku ne.
Su kuma mazan fa?
Kyan su tashi su fita su je su nema dan na san ba za ki goyi da bayan auren namiji ɗan zaman banza ba.
Haka ne to.
Yawwa Zubi. Abokan harkokina suna can suna ta bugo min waya suna jira har sun fara yi min gori wai da kayan aure shikenan amaryar nan ta riga ta riƙe shi. Kin ga ai ya kamata in fita in je in ga duk abin da ke wakana. In ya so sai in rage lokaci in dawo.
To shikenan ina jiran ka.
Yawwa Zubi.
Allah kuma ya tsare ya kai da kai lafiya.
Sai dai gashi na tafi zan barki kuma baki da wani abokin hira.
Shi yasa na ce ba na so ka fita ai.
Amma ban sani ba na san ba mamaki ko bayan na fita ƙarshe waɗansu 'yan uwa su zo ko kuma ko ƙannena ko naki.
Wataƙila.
Sa bara ma ki ga in miki haka saboda kin san ba mamaki in sun zo wataƙil baki da kuɗi ki ɗan samu koda na abin hawa ne ki ba su ko?
Na gode.
Yawwa Zubi, Zubi ina son ga kin yi dariya fara'an nan taki ce take burge ni dan Allah ki ɗan yi min ita mu gani.
Allah ya tsare.
Amin.
Sai ka dawo.
Amin.
Hajiya Ruma, gashi Allah ya sa na kawo miki alhajin naira takanas ta garin nan, wanda a rayuwarsa kin ga da can abin da ake yi, duk matan da kika ga ya aura, bawan Allah nan a baya, saboda izza da kuɗi, sai dai su da kansu su zo zance, ba shi ya je zance wajensa. Amma ke saboda isaki da kamalaki a wajensa da san da yake miki a cikin zuciyarsa, ya ce ya tako ya zo har gida. Duk yanda ake neman miji na gari, ku da ma mata burin ku Allah ya haɗa ku da mazaje na gari, dan ku sallar kiyamar laila haka kuke ce Allah babu mazaje na gari. To Alhaji in kika same shi an wuce wajen, zai kula da haƙoƙinki, ba ke kaɗai ba, iyayenki ma sai sun san kin auri miji na gari mai zuciya wanda abin hannun shi bai dame shi ba. Alhaji, ina fa godiya, kai haƙuri na ɗan ci ma na arba kika na ci ma albasa.
Ai zuma ka sha mu.
Alhaji Allah, Alhaji Allah.
Zuma ka sha mu.
Saboda ai dole ka yabi mutum a gabansa kuma ka faɗe shi a abin nan. Saboda ni abin da na faɗa a ba ko a gaban idan mutum ne, Alhaji, sai na faɗa. To bare kuma labarin arzikin ka ya karaɗa ko ina.
Ba komai.
Ina godiya da wayar da aka bani.
Ba komai, ba Ka jira ni dai, ba komai.
Spark 4 na sa ta ma a caji. To ba komai Alhaji.
Ka jira ni.
Fata na dai Malama Ruma, ku fahimci juna a ƙulla. In aka ƙulla to komai daidai. Alhaji, ba komai.
Shikenan.
Bari in bar ku ku fahimci juna. Ka san abin da yawa.
Gaskiya.
Wallahi Allah wani tare tare yake ba na gane ni kaina ne tare.
Malama Ruma, kamar yadda ya bayani ya zo ya gabatar da ni. So Allah ya sani tunda na ganki da jikin kwanta min a rai. Don haka ni ban da ke bana buƙatar komai a tare da ke. Illa iyaka dama amincewarki nake nema. Saboda haka in dai har kin riga kin amince, to ni kin gama min komai. Don haka iyaki kaɗai za a wanke a kai miki gida. Komai na moriyar rayuwa, komai na more rayuwa akwai shi a gida. Don haka bana buƙatar komai.
To malam, ina so ka sani, zaɓin mahaifiyata daban, zaɓi na daban. Soyayya kuma ba a sa dole, kuma ba za ka taɓa sa ni dole na so ka ba.
Gaskiya ne, amma kuma ana iya canja ra'ayinki ba.
Amma ni baka isa ka canza min ra'ayi ba.
Eto, ko kin so ko baki so ba, tunda mahaifiyarki tana so, ina ganin wannan abu ne mai sauƙi. Ba wani abu ba ne ba. Komai zai iya yiwuwa. Ina ganin tunda ina da abubuwa da yawa kuma ni ba yaro ba ne ba balle in zauna ina ta ɓata lokuta na. Kamar da yadda na miki bayani, in dai komai yayi daidai, kawai ba da daɗewa ba kawai a saka ranar biki. Wannan ga su ba yawa, kya ɗan sa kati.
Ban so ka ba, kuma ba zan taɓa son abin hannunka ba.
Na san wannan duk wani abu ne kike faɗansa, amma nan ba da daɗewa ba, reshe zai juye da mujiya.
Kai malam, ji, kar ka ɓata min lokaci.
Yaro man kaza, ai babu komai. Tunda mahaifiyarki tana so, wa'annan za su yi min aiki.
Hajjin Allah, ya gida ya jama'a, ya al'amura.
Lalan zaurawa.
Alhajin Allah, Alhajin Allah, Alhaji Garbaci namu.
Lalan zaurawa.
Wato ai ina zaune ne ina shigar da wasu al'alban hotunan da na kawo na sassa wasu zaurawa su na waɗansu turawa na ƙasashen waje. A ciki har da na 'yar Birtaniya, Da na Sri Lanka, da na Tanzania, da na Malawi.
Dillalin zaura. Wannan magana.
Ka san faɗaɗa abin ake.
Dillalin zaura. Ai Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici.
Haka ne, haka ne, haka.
Abinda anya a dillalin zaurawa a cikin mutanen ka ko ba wanda ka fi ƙauna in ba ni ba.
Saboda me yasa ka faɗa haka?
Alherin da kai mun ba ƙarami ba ne ba. Amma fa abin da kai mun gaskiya Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Amin, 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 amin.
Na ji daɗin zama da ita. Ai gida ya canja, na yi ƙulƙuli da ni na yi kyau. Ka kawo min yarinya mai kyau ga ladabi, kai kaga yadda take wa mahaifiyata kuwa. Ta yi mata wanki, ta gaishe da ita har ƙasa. Kai daulalin zaura, Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Amin. Ni ai wannan yarinya ta fidda ni kunya. Haba, abin da ya sa na ce maka yarinyar nan ta fidda ni kunya, ai haka ake so. Saboda ni da yarinya sai dai in ce Allah ya mata albarka, kuma Allah ya daɗa haɗa kanku, ya daɗa baku zaman lafiya. Ai duk mace da zaka auro ta martaba iyayenka, musamman ma ta martaba uwa, ta martaba ubanka in suna raye, iyayenka suna raye, ƴan uwanka, yayyenka, ƙanninka.
Ai ka samu mace abokiyar zama. Ko wasu da kake jin ana wallahi dangin miji sun tsane ni, dangin miji, to kafin dangin miji su tsane ta a bincika a ji menene take wa dangin miji.
Gaskiya ne.
Kawai ke ba wanda kika sani sai ainihin ƴan uwanki kawai. Sai ƴan suna suka za jiki ki na bari sadu da zuwa sadu da zuwa, an je an buɗe firji an kawo lemu an zo an ƙice, amma dangin mijinki sun zo an kasa ɗaukan kofiya wata a kawo musu an taro na bohol.
Kuma dillalin zaura, ina so in gaya maka. Yarinyar nan Allah ya sa ta iya masifar girki mai daɗi. Dan da abokina Hamisu Ayagi ya zo gidan cin taliya, taɓa ni yake, dan Allah ka samun min, ka gaya dillalin zaurawa ya samun min irin mai kamar wannan nima.
Ai ka san ɗan taliya ne, sai ya samu taliya ɗora.
Ah, Hamisu Ayagi akwai cin taliya.
Ko ya ji ta da manja ko da yaji.
Eh.
Yanzu nan ya fara wakili.
Dillalin zaurawa, abinda nake so da kai, inda zai yi in kafa turke na, saboda ka san ba a san gawa fari ba.
Na.
Ni in tana da kanwa in fara zuwa, ka je ka fara mun aiki a wajen, saboda kada ta je ta mutu fa ina jin daɗin zama da matata fa.
Alhaji Garbati, ai da yake dai Allah sa dai an ɗebo shekaru masu albarka.
A ɗebo shekaru masu albarka.
Allah sa a wannan kuma sanin gaiba ai sai Allah. Alhaji Garbati.
Gaskiya ne. Dillalin zaurawa.
To ba komi, dama zuwa ne na ce in ji dai menene kiran naka.
A lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Lafiya kalau.
Allah daɗa ba ku zaman lafiya.
Amin, amin.
Ba kai kaɗai ba, duk waɗanda na ƙulla dan a raya sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaunar da su lafiya.
Sosai ma kuwa.
Ni ai ka gani nan ba na kullawa a saba wa Allah, sai dai kulla a raya sunnan ma'aikin Allah.
Ka gani. Abin da nake so da kai. Bara an baka na mota kuma gashi.
Kuma Alhaji kuma ba a gajiya.
Yo ai a abun nan dai.
A yi yau a yi gobe. To godiya nake hajin Allah. Allah saka da alheri.
Ka gani.
Allah saka da alheri.
Na gode fa dillalin zaura.
Ba komai hajin Allah. Ba komai, amin amin hajin Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
A'a, to fito mana.
Wai da ba kai ne? Da na san kai ne da ban fito a gidan nan ba.
To alhamdulillah tunda Allah ya sa kin fito. Ya gida?
Wani gida?
Gidan na kuma ce ya gida?
Malam, na gaya maka soyayya ba dole ba, ba a soyayya dole.
Ni kuma ina son ki. Dole ana soyayya mana. Tunda dole idan ba a yi soyayya ba me za a yi? Kin ga dukkan wani abu fa da kike so ni mai yi miki shi ne. Dan haka ki saita tunaninki, kin gane ko? Da Allah ki dawo hayyacinki, ki nutsu mu yi abin da ya kamata. Ban zo nan gurin fa don wasa ba. Dan haka ya kamata ina ganin komai ya daidaita.
Malam, ka je. Komen me za ka yi? Duk ka je ka yi duk abin da za ka yi. Wallahi, wallahi ba zan aure ka ba, ba auren dole kuma ba zan aure ka ba.
Ye?
I don't have time for this.
Tunda dai in dai har na zo za ki fito? To ai babu matsala. Dole ne ko menene zai yiwu. Insha Allah. Zan sake dawowa.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ai wannan ba abin daga maka hankali ba ne. Alhaji, ka damu. Ai wannan yarinyar ba ita ta haifi kanta ba. Yarinyar nan mu muka haife ta, ba ita ta haifi kanta ba. Don haka kaga babanta baya nan. Idan ma a ce yana nan, ai ina da hakki a kanta. Saboda haka ina da damar da zan zaba mata miji. Ka kwantar da hankalinka, aure kamar an yi shi.
Ka ji dai abin da na gaya ma, ka ji makunnanka. Ga ka ga ita ka ji.
Wato Hajiya gaskiya da na ji raina ya soso. Ban ji daɗi ba. To amma yanzu bisa ga wannan jawabi da kika yi, to na samu nutsuwa a cikin zuciyata gaskiya.
Yawwa.
Ni na yafe.
Ka gaya masa mana.
Ai ita wannan da kake ganin ta jajirtacciyar mace ce. Mace ce mai kamar maza abin da abba ba kware. Eh ai ba yanda za a yi ta ce ga yanda take so yarinya ta ce za ta fanɗare. Guda nawa take Allah na tuba astaghfirullah.
Ado?
Kuma su kansu iyaye suna da damar da za su zaɓa wa 'ya'yansu mazaje na gari. Kuma ai komai na babba ya fi na yaro.
Gaskiya ne.
Abin da babba ya hango yaro ko ya hau dutsen dala ai ba zai iya hango shi.
Ina zai hango? Yawwa.
Haka ba tare da ɓata lokaci ba nake ganin.
Alhaji kuma ba a gajiya a yi jiya a yi yau a yi jiya a yi yau.
A'a wannan ai wannan ma wannan ma ba komai ba ne.
Alhaji haka ne kaɗan daga cikin ni zan gaya mata haka.
Ta ɗan sa kati ne dai kawai wannan. Yau.
An gode.
Alhaji ba a gajiya.
Yauwa in kun gama ka
An gode.
To ba komai Alhaji, ba komai
same ni a mota.
An gode.
Alhaji,
Na gode fa.
An gode.
ba komai, ba komai, ba komai Alhaji. Ai shi Alhaji hidiman arziki.
Kar ka bai da ni yar iska mana. Wa zai karɓi wannan kuɗin? Wa zai karɓa? Ina gani ya fito da kuɗi da yawa sannan ka miƙo min wannan? Ai a gabana akai. Da ba a gabana akai ba sai kai abin da kake yi.
To ni.
Aikin banza nake ko ke kika haife ni?
To amma dai ai yana baka bai kamata ni kuma ka karɓi nawa ba. Ka san Allah ba zan karɓa ba sai ka bani kuɗin nan. Yarka ce ne? Naga yata ce ko?
Me yasa ba kya tuna da cewa komai ɗaki ya samu albarkan ƙofa ne?
Ba zai yiwu ba.
Na ƙara ne.
Allah ba zan karɓa.
To gashi.
A wala ba zan karɓa ba.
Alhaji!
Tsaya, tsaya, zo. Allah wallahi ba zan
Ai na ga ta zaki ce sai an jan ne ai abin kunya a gaban sarki. In ce to tun a nan ka san yarwa za ka aura.
Eh, sani mana.
Yanzu zaki karɓan koko kina da jan har yanzu?
Ka ƙara min 1,000. Sai ka ɗau dubu. A'a, dan Allah. Me yasa muke yin haka ne dan Allah?
Ya san Allah.
2,000 za ka ɗauka ka bani. 1,000 ukun ka ɗauka. Haba dan
Ni ban taɓa tunanin za ki iya rufe min ido akan kuɗi.
Ka yi haƙuri.
Wallahi Allah kin san kan hanya ne sai mutane su zo su gani.
Ka yi haƙuri. Ka yi To, ka yi haƙuri. An gode. Ukun ma ka ɗauka ba biyu ba ne wallahi.
Ba kuma- na ba Alhaji.
Kai, Allah ya sauwaƙe wannan mutum da bala'in son kuɗi yake.